Assalamu alaikum everyone. Sunana Fatima Abubakar Aminu, wacce aka fi sani da Chef Batul. Ku biyo ni a wannan bidiyon domin na nuna muku yadda za ku yi haɗaɗɗiyar Chinese fried rice. Da farko na ɗora tukunyata a kan wuta, sai na kawo wankakkiyar shinkafa ta na saka peas. Za ki parboiling shinkafar ki. Bayan na zuba na rufe. Bayan na yi parboiling shinkafar, sai na kawo pan na ɗora, na saka mai, na kawo ƙwaina wanda na saka ginger and garlic paste, wato tafarnuwa da citta kenan, sai na saka, sai na scrambling egg ɗin. Bayan kin yi scrambling, sai ki kwashe shi. In kika kwashe, sai ki ƙara kawo mai ki sa albasa, ki saka attarugu daidai yadda kike son yaji, sai ki kawo ginger and garlic paste ki saka, wato citta da tafarnuwa kenan. Bayan na saka, na kawo veggies ɗina na saka spices da Chinese spices da all purpose spices, na kawo seasoning ɗina na saka. Bayan na saka na jujjuya su, sai na kawo wannan shinkafar wacce na yi parboiling na zuba, na kawo soy sauce ɗina na zuba a kai, sannan na kawo oyster sauce ɗina na saka. Bayan na saka, sai na jujjuya su, komai da komai ya haɗe da veggies ɗin da shinkafar. Za ki sa wutarki a medium low flame. In kika jujjuya, sai ki kawo bell peppers ɗinki ki sa. Na yi amfani da red, green da kuma yellow. Sai na kawo wannan ƙwan nawa wanda tun farko na scrambling ɗinsa na zuba a ciki, shi ma na jujjuya shi kamar na minti 5. Shikenan fa, kin gama wannan haɗaɗɗiyar Chinese rice.